آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, ina mana maraba cikin wannan shirin mai albarka na Tushen Musulunci wanda yake zuwa daga gidan TV Wisal Hausa. Da fatan Allah Ubangiji ya amfane mu da abin da muke faɗi na alkhairi kuma ya fi mana kurakuranmu. A darasin da suka gabata muna tattaunawa ne game da tauhidi a matsayin cewa shine hikima da sababin da ya sa Allah Ubangiji ya halicce mu. Kuma mun koro magana akan nau'i na uku na tauhidi, wanda shine tauhidi na bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana kaɗaita Allah a bauta. Mun ji akwai kaɗaita Allah a sarauta, akwai kaɗaita Allah a wato ainihin sunayensa, sifofinsa, ko kuma kaɗaita Allah da ayyukan bayansa shine bauta. Mun faɗi muhimmancinsa da yadda yake shine gaba da dangogi guda biyu na tauhidi wanda aka fara bayani a kansu, cewa manzon Allah sallama ya maida wa'yancan kamar wani firamare ne, wannan kuma shine kamar sakandare. Ka san Allah da sarautarsa da sunan sifofinsa shine firamare, sakandaren kuma shine ka ƙara gaba ka tafi zuwa ga kaɗaita shi shi kaɗai da bauta maɗaukakin sarki. Muka ce wannan shine abin da dukkanin annabawa suke zauna suke ta wato ainihin kira zuwa gare shi, suke kuma gwagwarmaya da wato ainihin mutanensu a kansa, saboda shine ake samun matsala wajen tabbatar da shi da kuma kare shi da inganta shi. Muka ce wannan kuma shine ma'anar la ilaha illallah. To mun tsaya akan bayanin ma'anar la ilaha illallah. Mun faɗi ma'anar la ilaha, muka ce daidai yake da faɗin Allah faman yakfur bit taghut, a kafirce ai tawaye ga duk wani abin da aka wuce gona da iri wajen girmama shi ko wajen yi masa biyayya. Duk wani abin bauta ba Allah subhanahu ta'ala shine taghut, ko wani da ake masa biyayya ta ka'in da na'in ba Allah ba, to shi ma shi ake kira taghut. To a aje su a gefe guda, sai a komo illallah, sai Allah din shi shi kadai. Maka bayanin me ashhadu Allah ilaha illallah, cewa shaidawa shine mutum ya sakankance ya tabbatar a zuciyarsa kuma ya furta da bakinsa cewa babu wanda ya cancanci a bauta masa, babu wanda cancanci a masa biyayya face Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shine al-ilah, ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilah shine wanda zukata suke tafiya zuwa gare shi, suke su kwana su tafi zuwa gare shi, suke firgita su amince a gefensa subhanahu wa ta'ala. To wannan shine al-ilah. Hausa suna cewa ubangiji, kamar ubangida, shugaba, oga. To babu wani wanda ya kai shi subhanahu wa ta'ala wani cancanci ilahiyya ta gaske. Duk wani wanda ba shi ba, sai dai ka tanan cewa Allah zai wakilta shi, ya ba shi iko, ya hore masa, ya karkatar da zuciyarsa, ya tausaya maka, ya taimake ka, ya ɗaukaka ka. Amma wanda yake originally daga wajensa abin yake zuwa subhanahu wata'ala shine mai wuka da nama aka, shine Allah, shine illallah. Duk wani mai doka da wani tsari na waye na bature da soki burutsu da to duk shirme ne in bai tsotso daga wajen Allah ba subhanahu wata'ala. Shine ma'anar la ilaha illallah. Saka wannan shine abin da Alqur'ani yake ta maimaitawa ko ina. Mun faɗi wasu ayoyi a baya, daga cikin ayoyi masu bayani mai kyau irin wannan inda Allah ya ce a cikin suratul Hajji, dhalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal ali al-kabir subhanahu wa ta'ala. Wannan bayanan da aka yi, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, to ba don komai ba, saboda bi anna Allah huwal haqq, Allah shi kadai shine tabbas, shine garanti, Shine gangariya, shine tabbatacce, shine gaskiya. Wa anna ma yad'una, ma a wajen Larabawa ta haɗe komai, da mai hankali da mara hankali, da mai rai da mara rai, da gunki da ɗan adam, da kowa ya shiga ciki. Duk abin da ake kira ake neman wani biyan buƙata ko fakewa ko neman wani tsira ko neman jin daɗi, ko da tsari ne an yi neman a ji daɗi, tsari mai a zauna lafiya, a aminci, a adalci ko to duk wani wanda ake masa biyayya, ake masa da'a, ake bauta masa, ake kiransa wajen biyan buƙata, ba shi ba, huwa albatil, shine haƙiƙanin ƙarya, shine haƙiƙanin shirme, shine haƙiƙanin shiririta, shine albatil. Albatil ya haɗa da kishiyar ƙarya, kishiyar gaskiya ana ce masa albatil, kishiyar alhaƙu ana ce masa albatil. Duk wani abin da ba shi da amfani, shirme, ɗoyi, samami in ji yara, duk yana cikin albatil. To duk abin da ba Allah ba subhanahu ta'ala, in dai bai ɗausana daga wajen Allah ba, to wallahi shine haƙiƙanin albatil. Allah mai da kalmar huwa min dunihi huwa albatil, shi kadai ne ma albatil. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma saboda Allah shine al-ali mai cikakkiyar ɗaukaka. Mun yi bayanin sunan Allah al-ali, shine mai cikakkiyar ɗaukaka ta kowace fuska subhanahu wa ta'ala, ɗaukaka ta zati, ɗaukaka ta matsayi, ɗaukaka ta ƙarfi, komai da komai. Saboda tsarin Allah ya fi na kowa. Afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wa ya fi Allah iya hukunci? Allah shine gaskiya. Saboda haka ko menene Allah shine kadai gaskiya. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah al-kabir, kuma Allah shine mai girma, girma na isa, na ƙasaita, na zati da komai subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji shine kike da wannan abu. Saboda haka wannan shine ma'anar la ilaha illallah. La ilaha korewa, illallah tabbatarwa. Ba a samun tauhidi. In ban manta ba, a farkon tarifin da muka yi mai at-tauhid wahadahu yuwahhiduhu tauhidan, mun ce sai an haɗa abu guda biyu sannan ake tabbatar da tauhidi. Sai ka kore sannan ka tabbatar. Idan ka ce Zaidu yana tsaye, to ai Amru ma yana tsaye, ai Garba ma yana tsaye, ai Inuwa ma yana tsaye da sauransu. Zai iya yiwa, zai iya kuma suna zaune, shine kada ya tsaye. Amma an ka ce babu kowa a tsaye sai Zaidu, in ji malaman Larabci, to wannan shine ka kore kowa kenan, ka kaɗaita Zaidu da tsayuwa. To shi ma kaɗaita Allah da sarauta da isa da ƙasaita da mulki da biyayya, sai ka aje kowa tukunna a gefe. Duk wanda bai biyo ta hannun Allah ba, bai biyo ta hanyar Allah ba, ba a cikin addinin Allah yake ba, to a aje shi a gefe. Shine la ilaha. Sannan kuma illallah, shine malaman tauhidi suke cewa wannan kalmar tana da rukuni guda biyu. Tana da rukuni guda biyu: annafi wal ithbat. Annafi wal ithbat, ka kore sannan ka tabbatar. Wannan shine yake tabbatar da cewa mutum ya yarda da Allah subhanahu wataala, kuma shine abin da annabawan nan suke faɗi: ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Ku bauta wa Allah, tabbatarwa kenan. Ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da abin bautawa baya ga Allah subhanahu wataala, babu na gaskiya, babu. Duk wani bace-bace da ake yi shirme ne, shine batil din da aka faɗa, shirme ne. Wanda za a ce biya buƙata, za a ce ya kawo tsari, ya kawo aminci, ya kawo adalci, ba na Allah ba, ba ta hanyar Allah ba, to shirme ne. Shine abu da dukkanin annaba suka faɗa a cikin suratul Hud. Allah ya jero mana annabawa, Nuhun da shi Hudun da Salihun da Ibrahim da Lutu da annabawa. Allah ya koro su kowanne, sai a ce abin da ke cewa mutane: malakum ubudullah malakum min ilahin ghairuhu inni lakum minhu nadhirun mubin. Inni lakum min, kowanne sai ce ni fa ina muku gargaɗi ne daga wajen Allah, ina so na ku a tattaro baki ɗaya a tafi wajen Allah domin a samu tsira, domin a samu rabauta, domin a samu aminci, domin a samu jin daɗi. Har ceton da kake ganin za a cece ka a ranar lahira, waye zai baka? Allah ne. Allah ne zai ba wa manzo Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da sauran annabawa da sauran manzanni da sauran malamai da shahidai, har da iyaye da ƴaƴaye. Duk wanda zai ceto sai fa Allah ya yanka masa ya ce a ceciwa ne. Saboda haka ba a neman ceto, ba a neman mafaka, ba a neman matsirata, ba a neman wani adalci da wani jin daɗi in ba a biyo ta hannun Allah subhanahu wataala ba. Allah ɗin shine kuma ya riga ya bayani, ya tsara komai na subhanahu wataala a cikin wannan littafi nasa. Duk wani gyara kuma baya ga wannan za ga annabawa sun yi, kamar auful kaila, auful kailul mizan, wala takunu minal mukhsirin da sauransu. Dukkaninsu Sai an tabbatar tauhidi tukuna, a tsaya a bauta wa Allah, to sannan kuma sai a shigo da sauran gyare-gyare. Ta tuna dhukurana min alami, za ku dinga zuwa mazaje kuna neman maza kuna lutsu. Duk komai sai an gama tauhidi tukuna, an faɗi kalmar tauhidi, sannan sai a shigo da wannan abun na gyare-gyare. Saboda haka wannan ita ce kalmar farko, tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, bayan kaɗaita shi da sarautarsa da sunansa sifofinsa, shine abin da annabawa suka takure baki ɗaya a kansa, suka tattaru baki ɗaya a kansa, sai sun kira mutane zuwa ga bauta Allah subhanahu ta'ala, cewa aka ita shi da bauta. To me bauta? Bauta ɗin nan wani sai ɗauka yin sajada shine kaɗai bauta. In bai sa goshinsa a ƙasa ya bauta wa wani ba, to ai shi Allah yake bautawa. A'a, ba shine kaɗai bauta ba. Bauta a ta'arifin da malaman sun ce suke suna cewa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Suna ne da ya haɗa duk wani abin da Allah Ubangiji ya ce ina so ku yi min kaza. Allah na cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Ko kaga kenan roƙo ya zama al'ibada, ismin jami'ul li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Wa ala Allah fatawakkalu, Allah ce ku dogara ka kam ga Allah, akan Allah shi kadai za ku dogara da shi. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arzikinku a wajen Allah. Qul lillahi shafa'atu jami'an, duk ceto nawa ne in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wani abu da Allah Ubangiji yake so, yake muradi, yake farin ciki in aka yi masa, kuma ya ba da gwaggwaɓan sakamako. Saboda haka to koya ka ɗauki wannan abin ka miƙa wannan sa, to kai masa bauta shi ma. Haka bauta duk wani abin da Allah Ubangiji yake so, jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Nan daga maganganu ne, astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, da sauran zikirai da ake da salati ga manzon sallama, da yana cikin al-aqwal. Salamu alaikum bayan Allah, ina kwanan ku, ina wunin ku, Allah ya taimake ku, Allah ya yassara muku, Allah ya ba ku nasara. Ka kyautata, qulu lin nasi husnan, ka faɗi kyakkyawan magana. Allah yana son wannan abu. Abin da yake na kyautatawa mutane ne, idan kai dan Allah, Allah zai baka lada. Idan kai dan mutane, tunda dama suna da amfani wannan abun, ba za a ce kai laifi ba, sai dai kurin kaya asarar ladan da Allah abin ya tanada ga wanda zai wannan. Amma abu ne na Allah ne zalla dama, dogaro, roƙo da makamantansu. To wannan idan ka yi wa wani Allah, to ka yi masa bauta. Shine wa qulu, shine al-aqwalu adh-dhahiratu wal batinatu, al-aqwalu wal a'malu adh-dhahiratu wal batina, na fili da kuma na zuci. Zuci shine ita dogaro ga Allah, ai ba a baki yake ba, a zuci yake. Ƙauna Allah ai a zuci yake. Tsoron Allah a zuci yake. Kyautata zato ga bayan Allah a zuci yake. Kyautata zato ga Allah ɗin ma, ana inda husni dhanni abdi bi, ana inda dhanni abdi bi. To wannan zaton da zaka yi wa Allah subhanahu ta'ala da sauran abu ne na zuci, wannan bautar ita ma duka yana cikin ibada. Saboda haka in ka kalli abin za ka ga cewa kusan duk rayuwa baki ɗaya ibada ce. Dukkan rayuwarka baki ɗaya za ka iya maida ta ibada. Wani hadisi na Mu'adh bin Jabal, Allah ƙara da aka cikin Sahih Bukhari da waninsa, da yake gaya wa ɗan uwansa Abu Musa al-Ash'ari lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa ga Yaman. Ya je tambaye shi, to me kake, me kake, me kake yi? Sai ga Abu Musa al-Ash'ari kullun cikin aiki yake da wahala da wato ainihin ya zage dantse wajen bin manzon Allah sallama da zartar da umarninsa da sauransu, har ko bacci ma bai samu yi. Shine sai yake nuna masa na fiqihu na rayuwa, yake ce masa ni ko ina yin bacci, ni ko ina yin sallah da daddare, kuma ina bacci, kuma ina ya ce yake ce masa inni aqumu wa anamu wa ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati. Ni ko ina sallar dare kuma ina bacci da daddare, kuma ina neman ladan Allah a bacci na kamar yadda nake neman ladan Allah a tashi da tsayuwar dare da nake yi. Ma'ana ko abu ne na al'ada kamar bacci, in kai shi domin ka samu lafiya don ka je ka bauta wa Allah, ko ka ci abinci domin ka samu ƙarfi ka tashi ka bauta wa Allah subhanahu wataala, shi ma lada za ka samu. Shi ma lada za ka samu. Shine irin wancan hadisi ana cewa fi bud'i ahadikum sadaqa.
Idan ɗayan ku ya kwanta da iyalinsa ko mace ta kwanta da mai gidanta saboda Allah subhanahu wataala, shi ma sadaka ne. Sadaka komai a rayuwar ɗan adam mumini alkhairi ne a gare shi in yi nufin kyakkyawan abu. Malamai suna cewa ta nan ne ai masu dabara ko masu ilimi suke wuce ainihin amma mutane 'yan gama gari wajen kyautata niyyarsa. Malami in zai faɗi magana wanda ya san Allah subhanahu wataala sai ce, ah to ai Allah yana son wannan maganar, bari in yi dan Allah ya bani lada. Magana ce zai hira zai, amma sai ya yi domin ya samu ladan Allah subhanahu wataala. Yana kiyaye dokokin Allah, ba zai ci nama ba, ba zai zagi ba, ba zai ci fuska ba da sauransu, gwargwadon iko. To wanda ya san wannan hikima a rayuwa, irin hikimar Mu'adh kenan, Allah ƙarar da a gare shi, ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati. Yadda nake neman lada ina tashi ina karanta Alqur'ani, Baqara da Ali Imran da Nisa'i, in karance su, haka kuma ina kwanta ina bacci ina munshari nake neman lada a kansa, kuma na san Allah zai bani lada. Saboda wannan su 'yan makarantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, sun san cewa annabi haka ya gaya musu. Saboda haka ibada ta haɗa duk komai da komai rayuwar ɗan adam. Shine kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Ka ce musu sallata da bautata da dukkanin rayuwata har da mutuwata ma dukkanin Allah ne, shi shi kaɗai, rabbil alamin la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. To jama'a, wannan shine ma'ana kalmar la ilaha illallah, a bauta wa Allah shi shi kaɗai, a kore duk wani abin bauta ƙarami da babba gabarin sa subhanahu wa ta'ala. Kuma shi ne ma'anar la ilaha illallah wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanta ya zo ya wato ainihin zauna da mutane ya yaƙe su wanda suka saba mata. Shi ne ma'anar la ilaha illallah, a kaɗaita Allah da bauta. In aka san waye Allah, shi ne al-malik al-mutasarrif al-mudabbiru li kulli shay, shi ne al-khaliq. Aka san shi bi sifati kamalihi wa jalalihi jalla wa ala, sai kuma a cira a ƙara gaba sai a miƙa masa rayuwar, salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. To la ilaha illallah ɗin nan ne ita ce kalmar musulunci. Malamai sai suka yi mata bayani, suka sharhi akan ta da yawa. Baya ga ma'anar ta zalla, sai suke yin wani bayani saboda maganin wani wato muna fahimta. Falaloli sun zo da yawa na la ilaha illallah. Wanda ce la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ce la ilaha illallah ya zama dan aljanna. Wani cikin abokan yaƙin musulmi aka rufo shi da takobi za a kashe shi, sai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sahabin da ya rarako shi nan sai bai amince ba, sai ya gille shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa faɗa, me zaka ce, me zaka ce la ilaha illallah, ya zaka ce la ilaha illallah ranar alkiyama? Saboda me? Wanda ce la ilaha illallah yana da alfarma, yana da martaba, jininsa ya zama haramtacce, dukiyarsa ya zama haramtacce, mutuncinsa ya zama haramtacce ga duk wani mutum in ba da shari'a ba. Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa tarwa wa aradahum illa bi haqqil islam. Duk wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ce an umarci ni in ce la ilaha illa, wato in ce wa mutane su ce la ilaha illallah, to duk wanda ya faɗe ta kuma to ya kiyaye, an haramta jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa, sai in ya taɓa wani haƙƙin kuma sai a taɓa shi. In ya kashe rai ko ya ci dukiyar mutane ko ya hana zakka sai a ƙwace ko makamancin wannan, ko in ya ci mutuncin mutane shi ma a ci mutuncinsa ko makamancin wannan. To in ba haka ba, wanda ce la ilaha illallah ya kai matuƙa, kuma wanda ya ce la ilaha illallah ya zama dan aljanna kamar da yake a wasu hadisan. Saboda haka sai malamai suka ce to wani zai iya fahimta cewa in ya ce la ilaha illallah ɗin nan da baki kuma kwanta ya yi ta munsharinsa bacci har da saleba, ya yi ta shiriritarsa, ya yi ta shakkiyancinsa, yana abin da yake so, to zai ɗauka cewa zai samu wannan falalar, zai samu wannan martabar, zai samu wannan kariyar. To don wannan mummunar fahimtar kar ta shiga cikin musulmi, sai malamai suka yi wuf, suka riga ta sanwa, suka yi bayani gamsasshe kan cewa la ilaha illallahu mai amfani Ita ce wacce take wasu sharaɗai. Suke cewa kwatankwacin la ilaha illallah nan kamar kuba ce ko ɗanki ɗan wana mabuɗin ƙofa. Kaga an riga an baka shi gashi nan zai buɗe ma ƙofa aljanna, amma fa ka san babu wata kuba ko wani ɗanki da za ka buɗe ƙofa da shi face yana da haƙora. An ɗan goge can, an ɗan huda can, can yayi ƙasa, can yayi sama, kuma ita ma jikin ƙofar an sa daidai irin wannan abu, sai ka zo sai ka caka sai ka buɗe. Idan ka zo ita babu, idan ka samo makullin zallansa an goge wannan haƙoran, to ba zai buɗe wannan ƙofar ba. To malamai suke cewa haka la ilaha illallah take. Idan ka ce la ilaha illallah sungul zalla baka cika sharaɗanta ba, to za ka zo kai ta dadara ƙofa, kai ta cusawa kana karab karab karab, amma ba za ta buɗe ba. Ba za a buɗe maka ƙofa aljanna ba. Allah Ubangiji ya kiyashe mu da rahamarsa da izzarsa da buwayarsa. Ya Allah, ka sa aljanna ce makoman mu. Allah karɓi kalmar shahadar mu, karɓi ayyukan mu na alkhairi dukkanin su, kuma yafe mana kurakuran mu. To malamai suke cewa wannan sharaɗai in aka cika su kuwa, to wannan martaba ta tabbata. Wasu sharaɗan sun ta'allaka da duniya da lahira, wasu sharaɗan sun ta'allaka da ainihin lahira ne kawai, wasu sun ta'allaka da duniya ne kawai. Ma'ana wani sharaɗin a duniya ba za a ce maka ka zama mumini ba sai wato an ga sun kammala. Ko da ka ce la ilaha illallah in maka wannan sharaɗin to ba za a yadda ba. Wasu sharaɗan kuma a nan duniya ba ruwan ba za mu iya ganewa ba sai an je wajen Allah subhanahu wataala, shine zai ke rarrabewa. Yau mutu bala sara'ir, ran da zukata da asirai Allah Ubangiji zai bankaɗa su, to a ran ne za a gane cewa ga yadda abin yake. Sharaɗan nan wasu malamai sun ce guda bakwai, wasu sun kai su takwas, amma za a iya takaita su a cikin sharaɗi guda shida. Suna da muhimmanci yan uwa, kasancewa la ilaha illallah ka ɗan kiɗin nan naka yana da wato ainihin wannan haƙoran da zai buɗe ma ƙofa aljanna ko kuma akwai matsala. Sharaɗi na farko ya jama'atul muslimin shine al'ilm. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Ka sani, ka tabbatar babu wani cancanci abota masa sai Allah. Haka annabi, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ka sani. To ma'ana sai an san ma'anar la ilaha illallah din. Wanda ba balarabe ba ya san ma'anar la ilaha illallah. Shi ma balaraban ya yi nazari, ya bincike, ya gane ma'anar la ilaha illallah yadda mushrikan Makka suka gane ta, suka yi taurin kai suka ƙi su faɗe ta. Wato sun san in sun faɗe ta to akwai matsala. Saboda sun gane ma'anarta ta saba da son zuciyarsu, ta saba da tsare-tsarensu, ta saba da gadon iyayensu da kakanninsu da suke a kai na shirme da shiririta. Saboda haka abu na farko kenan, ilimi. A wata ayar Allah yana faɗin waɗanda za su samu shiga aljanna, sai yake cewa wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Duk wanda wato ainihin suke kira, suke nema a wajensu za su cece su sasa aljanna, to ba su mallaki ceton ba, ba za mu ba su ceton ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suna neman gumakansu, su Hubal, su waye, su waye, su shigar da su aljanna, su cece su, su ƙwace su. Yace to Allah ya ce ba za su mallaki wannan, ba su mallaki wannan ceton ba, illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaida, wanda ya shaida bil haqqi da gaske, shaida ta gaskiya mece ce? Zalika bi anna Allah huwa al haqqu, Allah shine al haqqu ɗin nan. Sai da wanda ya shaida da kalmar la ilaha illallah, haka malaman tafsiri suke fassara ta. Sai wanda ya tabbatar da la ilaha illallah, ya shaida da ita da bakinsa da zuciyarsa suka haɗu akan wannan abin, ya san wahum ya'lamuna, kuma suna tare da sani da ilimin meye ma'anar la ilaha illallah din. Haka malaman sun suke fassara wannan aya. Waɗanda suka san kalmar la ilaha illallah suka ƙudurce ta suka yi aiki da ita, to su ne kaɗai za su mallaki ceto, za kuma ceto kuma zai amfane su su shiga gidan aljanna. Saboda ka ga faɗi abubuwa guda biyu, shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna.
Sun shaida kuma sun san menene ma'anar la ilaha illallah ɗin da zukatansu, sun sani da to ainihin da fahimtarsu da kwakwalwarsu ga ma'anar la ilaha illallah. To wa'annan su ne za a ba su ceto su shigar da mabiyansu wanda suka dace da su akan wannan kalmar ta la ilaha illallah. Ka san ana neman ceton Annabi Isa, ana neman ceton Uzairu wajen Yahudawa, ana neman ceton mala'iku, ana neman ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa da sauran shahidai da sauran salihai da bayan Allah da siddiƙai, sauran waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane suna fatan za su cece su, amma ba wai a wajensu ake neman ceton ba, a wajen Allah ake neman ceton. Allah ka sa mu a cikin ceton masu ceto, Allah ka sa mu a cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi cetonsa shine babban ceto wanda kowa ma sai ya shiga cikin cetonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ceton ana nema wajen wannan bayan Allah nagari, kuma ana nema wajen mushrikai da gumaka da rana da wata da sauransu, suna ganin cewa an ji alƙiyama za su yi musu fito. To Allah ya ce to ba wanda zai iya yin fitan nan sai wanda suka amince da mu, suka yarda da mu, kuma suka san meye ma'anar kalmar da suke faɗa ta la ilaha illallah. Saboda haka kenan dole ne dan uwana ka san menene ma'anar wannan kalmar ta la ilaha illallah, musamman wanda suke daga wani addini suka fito suka shigo cikin addinin musulunci. To dole sai an fahimtar da su cewa kalmar la ilaha illallah ta saba da to ainihin addinin da suke a ciki, ta saba da wancan abin da suke ciki na addinin su, ta kore Annabi Isa bauta, ta korewa duk wani gunki, ta korewa mala'iku, ta korewa dukkanin annabawa ko wani buda ko wani wane ne da surkulle da ake bautawa, duk a aje, sai an aje kowa. Shine ma'anar la ilaha illallah. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajaba mu fahimci cewa shi fa ba abin bauta ba ne ba. Me ma'ana wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da muke faɗi kullum a cikin tahiyya? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu. Na shaida Allah ba wanda cancanci abota masa sai shi, kuma na shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne ga Allah kuma manzo ne ga Allah. Me bawa? Bawa shine da bai mallaki komai ba, ba abin da ya mallaka, shine ma'anar bawa. Ka taɓa jin bawa ya mallaki kansa ko ya mallaki wata dukiya? Duk abin da ya mallaka mallakan mai gidansa ne, mallakan uban gidansa ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da Allah bashi na martaba, to Allah ne ya bashi. Masu ƙaunar manzon Allah sallama, ƙaunar Allah ce ta suke ƙaunarsa. Masu neman ceton manzon Allah sallama, to ai Allah ne mai ceton, kuma Allah bai yarda a nema wani ceto ba in ba a hannun manzansa ba, in ba a hannunsa ba subhanahu wata'ala. Saboda ceto addu'a ne. Saka manzan Allah sallama baya taimakawa Allah a komai. Allah Ubangiji baya neman taimako. Manzan Allah ba waziri ba ne ba na Allah. Ma'ana waziri shine da in sarki zai abu sai ne mushawararsa. Ina in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Kowa da yake sama da yake ƙasa, kullu man fi samawati wal ardi, kowa zai je wa Allah matsayin bawa. Bawa yake ga Allah subhanahu wataala. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u subhanallazi asra bi 'abdihi laylan. Bawa ne ga Allah. Baya Allah baya neman shawararsa, Allah baya wato ainihin neman taimakonsa, la a wajen halitta, wala a wajen sarrafa halitta, wala a wajen tsara halitta, wala a wajen gudanar da sakamakon halitta ranar alkiyama. Allah baya neman taimakon manzon Allah sallama. Abinda Allah yake yi wa manzansa da sauran bayansa na gari shine ya nuna martabarsu, ya nuna darajarsu a irin wannan lokacin da kowa yake cikin wayo wayo, kowa yana cikin tashin hankali. Annabawa in ji manzon sallallahu alaihi addu'a cewa suke rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, Allah ka fitar da mu lafiya, Allah ka fitar da mu lafiya. Annabawa ma neman kan suke a ceto, sai an je an yi kewayen manyan annabawa ana cewa ku je ku roƙa mana Allah a tsaya a hisabi, ku roƙa mana Allah a tafi aljanna da wuta, a huta da wannan bala'in da ake cikin tsayuwa. Amma dukkaninsu su kasa, sai dai su dinga turawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi. A ƙarshe kowa tura wajen na gabansa, sai a ƙarshe sai a tura wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ana laha ana laha.
To ai ba na abu ba ne ba, martabarsa ake so a nuna a duniya. A wannan taron kowa ya san waye Muhammad, cewa babu wanda yake makusanci zuwa ga Allah. Allah ba shi da babban bawa, babban bawa, babban bawa irin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine manufar. Shi yasa in ya tashi daga nan, kamar da ke a hadisin cikin Bukhari da wannan sa, sai ya je gaban Allah ya faɗi. Fa akhirru sajidan, sai ya faɗi ya sujada ga Allah subhanahu wataala, ya yi godo, ya ce in ta kirari, in ta kirari, in ta kirari, in ta kirari ga Allah subhanahu wataala. Ya daɗe a haka ba a kula shi ba. Sarauta Allah subhanahu wataala ta motsa. Ranar liman mulkin yau ma ake ciki, lillahi alwahid alqahhar. Sai ya yi addu'a, annabi ya ce abin da zan faɗa a lokacin yanzu ban san shi ba. Girman Allah da zai faɗi da kirarin da zai wa Allah da neman fadar da zai a lokacin, a yanzu a lokacin da yake da inji manzon sallama bai san wannan abin ba. To sannan sai a ce masa daga kanka ya Muhammad, irfa ra'sak, sal tu'ta, ka faɗi abin da kake so za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka ceto. Sannan ya faɗi abin da yake so, sannan a bashi iko ya ji yayi. Da hakan kuma an je filin alkiyama zai kira wasu mutane, ku taho, ku taho, ku taho, ku taho, ku taho, ku taho. An bashi ceton fa. Zai ga wasu ya ce ku taho, ku taho, ku taho, kunawa ne. Sai mala'iku su shamake tsakaninsa da su, su sa waigi tsakaninsa da su. Ya kuka tsare mutane ne, mutane ne. Sai a ce masa a'a, ai sun canza bayanka, sun kafirce bayanka, sun canza addini bayanka. Sai kansa tunda sun saba da umarnin Allah ba zai ce a'a ba, sai ce suhqan suhqan, nesa nesa nesa, a tafi da su, ni ma bana neman su. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tasliman kathira. Wannan shine wato ainihin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da martabarsa, ba mataimaki ba ne ba ga Allah. Na faɗa haka saboda da yawa ana samun wasu fahimce-fahimce wajen kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da martabarsa zuwa matsayi kamar na wato ainihin ubangijintaka. Har wasu suna wasu jahilai wanda ba san me suke yi ba, sai ga har ma in an ce mai ma'ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah su bambanta, sai su kasa bambantawa. Na sami irin wannan cikin darussa haka da akan yi wani lokacin, za ga wasu ba sa iya bambanta tsakanin me la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba san bambancin su ba. To dole mutum ya san me la ilaha illallah. Ba wanda yake da isar sarauta cancanci a bauta masa sai shi shi kadai madaukakin sarki. Wannan shine ma'anar wannan shari'i na farko. Da fatan Allah Ubangiji ya fitar da mu addininsa, ya ba mu kuma ikon aiki da shi. Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomanmu, sai kuma Allah ya sake sada mu a darasi na gaba irin wannan lokacin da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.